Na ƙarshe, na bakwai, sai ce ƙasful muhsanat, mutum ya ƙulla ma mace sharri, matar aure katangaggiya wanda ba ta zina, ta kame kanta, amma ɗan abu ƙanƙani sai namiji ya ci mata mazinaciya, yana zarginta da zina, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana danganta ta da zina. Duk mutumin da ya wannan, malamai suka ce hadda namiji, ko namiji ne mutum ya kulla masa sharrin zina alhalin shi ba mazinaci ba ne, to ya aikata zunubin da babu irinsa, ballantana mace. To kun ga sihiri ba ƙaramin zunubi ba ne, yana daga cikin zunuban da wato musulmi kada ya kuskure ya raɓe su. A same ka da laifi a waɗansu guraren, amma kar ka yadda a same ka da laifi akan waɗannan zunuban guda bakwai. Allah ya kare mu da aikata laifi gaba ɗaya ba. ‘Yan uwa masu girma, Abu Huraira ya sake ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce man ataka hinan, wanda ya je gurin boka, fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara. Wanda ya je gurin boka ya ce a duba masa, shi ba wai sihirin zai ba, yana son a duba masa ne, an yi masa sihiri ko ba a masa sihiri ba, a duba masa akwai sa'a ko babu sa'a, nan ya kafurta. Malamai suka ce akwai bambanci wajen a duba masa, a duba masa abin da aka yi masa ne ko a duba masa abin da zai faru a gaba. Idan a duba masa abin da zai faru a gaba ne, kai tsaye ya zama kafuri. Idan an yi wani sihiri ne, ya zama kafuri. Idan kuma a duba masa abin da aka yi masa ne, ciwo ne dame shi, larura ce ta dame shi, ya je gurin boka ya ce a duba masa, to wannan ya aikata wato zunubi wanda ana ganin yana daga cikin manyan zunubai. Saboda haka zuwa gurin boka gaba ɗaya, ko ya yi ko ya gano abin da aka yi, ba hanyar musulunci ba ne. Ba a ce ka je gidan boka don an yi maka sihiri ya warware maka ba, saboda shi ma da shaidanu zai aiki. Idan ka nemi taimako gurin shaidanu kuwa, haka shi ma shirka ne. Saboda haka an gudu ba tsira ba kenan ko? Kar mutum ya je gidan boka ya ce to ai ni ba na je in cutar da kowa ba ne, ni na je ne a duba min abin da aka yi min. To amma suwa za su duba maka? Shaidanu. To shaidanu kuwa idan za su duba maka, ai sai sun yi aikin shaidanci. Shaidani ba zai maka aiki ba sai ya sa ka shirka. To shi ne haɗarin abun, sai ya sa ka shirka. Allah ya kiyaye mu. Wadda ka yan uwa, a yi taka tsantsan da zuwa neman warware sihiri a gurin wato masu sihiri. Sai ce wa in kana zalika bi sihirin mithluhu, idan ya zamanto da wani sihirin ne za ka je a wurare maka, shi ya je binne-binnensa ya cutar da kai, kai kuma sai ka je ka ce a maka waɗansu kulumboto, a kira shaidanu a yi surkulle a warware. To kaga kenan duk da wanda aka yi wa sihirin Da inda je a warware masa, duk aikin shaidanu suke yi. To saboda haka musulunci bai yadda da bin irin wannan hanya ba. Wa in kanat bin ruqa, amma an yi zama da ruqa, wato ruqiya za a yi mutum, wa ta'awidil mashru'a, da yin waɗansu addu'o'i tawaida wanda shari'a ta yadda, fala ba'asa bi zalika, babu laifi akan wannan, a warware maka sihiri da ayoyin Alƙur'ani, a warware maka sihiri da ayoyin Alƙur'ani ko da waɗansu addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya koyar. Dukkan su ga suna a cikin littattafai irin su Sarimul Battar, irin su Alwiqaya, ga su nan da yawa, inda za ka samu ayoyi da aka tsamo su, wanda idan ka haɗa su ka karanta su suna warware sihiri. A karanta su a ruwa, a kan ruwa, a karanta su a tofa, a karanta su a kan wani gari, ko kamar garin zaitun ko garin magarya, a karanta a sa a ruwa a sha a yi wanka, ko a karanta a kan ruwan kai tsaye a sha a yi wanka. Wannan ya wadatar, wannan ba laifi ba ne. Ko a yau mutum ruƙiya, a ce ana jin shaiɗanin yana cikin jikin mutum, a karanta masa ayoyin Alƙur'ani ta kunne, karatun ya shiga ya ƙona shi, ya fito ya rabu da jikin mutum. Saboda wannan shari'a ta yarda da wannan. In dai Ƙur'ani za a karanta, shari'a ta yarda da wannan. Karantawa za a yi, tofawa za a yi, karantawa za a yi ya fito, duk shari'a ta yarda da wannan. Saboda haka ana warware sihiri ne da ayoyin Alƙur'ani, da ayoyin Alƙur'ani. Wa ta'awidul mashru'a, da waɗansu addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi ya koyar da su, wanda suke kan hanyar shari'a, wanda su za ka karanta. Wa izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Kana karanta mutum wannan, kana tufa masa da sauran addu'o'in da Annabi koyar. Wannan shari'a ta yarda da wannan, ta yarda da wannan. Waɗansu malamai suka ce ko da yarenka ne, in dai Allah ka roƙa, da ai ka yi ruƙiya ai ta yi. Ka ɗora hannunka akan mutum ka ci Allah ana roƙonka don tsarkin sunayenka, Allah ka raba wannan bawan Allah da abin da yake damunsa. An yi addu'a ko ba a yi ba? Haka an yi addu'a, an yi addu'a. In dai Allah aka kira, sunan Allah aka kira, babu shirka, to ko mutum bai iya larabci ba, yana iya yin addu'a a samu lafiya. Saboda haka ayoyin Alƙur'ani suna nan da ake karanta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu addu'o'in da ake karantawa domin neman tsari, na shiga ban ɗaki, na kwanciya bacci, na fita gida, na dawowa gida, duk ga su nan. Su ne ake ce musu tahassinat, wato addu'o'i na gayyata, na kariya. Ka karanta su, ka roƙi Allah domin ya kare ka. Wannan shi kamata musulmi ya rayu a ciki. Duk abin da za ka yi, ka san wace addu'a ake yi domin neman kariya a cikin wannan abun. Daji za ka shiga, Sama za ka hau.